رسولا شفاء دواءنا بدوائه. جزى الله خيرا الناس خير جزائه، فآثاره وأنوارها تتبلج. هو داهر المختار من كل داهر، ينسيك منه أولا فر الآخر. أتى بكتاب ليس من قول شاعر، جلا صدعان شراك عن كل نازر، فللحق فيها منهج ليس ينهج. تأخر بأسا وهو فرلا مقدم، من النجم أهدى بل من القيس أكد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين وعبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ومن لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو فتحت به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب. يا حفيظ يا من لا يئوده حفظهما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا أكبر شيء اهدني لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi sura ta 55 daga cikin surorin Alƙur'ani mai girma, mai suna Suratul Rahmani. Tana tashi kamar haka: Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillah, mun fara karatu da sunan Ubangiji. Ar-Rahman mai gamammen jin kai, Ar-Rahim mai gamammen jin kai. Suratul Rahman, Suratul Rahman. Wannan sura an danganta ta ga babban suna shine Ar-Rahman. Ar-Rahman makkiyatun, wato wannan sura Makka ta sauka. An koko illa yas'aluhu man fis samawati wal ardi har zuwa ƙarshen aya. An ce wannan madaniyatun, ita wannan Madina ta sauka. Wahiya, ita wannan sura, sittu wa sab'una ayatan, aya 76 ce, aw sab'un wa sab'una ayatan, ko ko aya 78, bisa ga sabanin qurra'u. Takan tashi kamar haka: Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa al-insana, allamahu al-bayan. Ar-Rahman, shi Ar-Rahman, manyan malaman nahawu sun tafi ga cewa shi wato labarin mubtada ne wanda aka shafe.
Wato abin da wanda yake shine Allahu Ar-Rahman, Allah shine mai gaban jinkai, wanda shike allama man sha al-Qur'ana, Allah ya sanar da man sha, wanda ya ga dama, al-Qur'ana, al-Qur'ani. To wannan sura Ar-Rahman sura ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa wato kowane abu yana da amarya, ko da akwai amarya ko. To manzo Allah ya ce ko Alqur'ani yana da amarya. Cikin Alqur'ani in kana son amarya ka karanta suratul Ar-Rahman, inji manzo Allah. Li kulli shay'in arus wa arusul Qur'an suratul Rahman. Komi yana da amarya wanda yake jin daɗi da ita, yake hutawa. To wanda duka so zuciyarsa ta huta, ransa ya yi daɗi, to ya karanta Ar-Rahman. Saboda haka shi na Allah ya buɗa ta cewa Ar-Rahman allama al-Qur'an. Wato mai wannan suna shine Allah mai yawan jinƙai, ya sanar da wanda ya so Al-Qur'ani. Khalaqal insan, sannan Allah ya ce kuma ya halicci al-insana, wato jinsin mutum, ai jinsi jinsi. Na da jinsi ana nuna Annabi Adamu ko kuma yaya nai, wato su ne jinsi jinsi kenan, jinsin mutum, ko Annabi Adam ko yaya nai, ko ana nuni da shi Annabi Muhammad. Ar-Rahman allama al-Qur'an, khalaqa Muhammadan allamahu al-bayan, sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda duk da an ce jinsi, da an ɗauki jinsi ana sai a ɗauki cewa khalaqal insana wato shine a Annabi Adam. Da an ɗauki Annabi Adam ne, khalaqal insan, Allah ya ce Annabi Adam allamahu bayana, ya kan ɗauko Allah ya sanar da shi albayana, bayani shine a ɗauka furci. Ai Annabi Adam shi Allah ya cusa ma wato sanin asma'ul musammayat. Musamman Annabi Adam shina magana da luga daban-daban har yare 700, yare ɗaya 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 har guda 700 Annabi Adam kan magana da su. Ka tabbatar da allamahu Allahu nutqa. Saboda haka yana da kuwa koko a Annabi Muhammadu. Saboda ya aka koma Annabi Muhammadu, Annabi Adam ba insanul kamil ba, amma Annabi Muhammad shine insanul kamil. Saboda tunda shine insanul kamil, to nan wasu malamai suka cewa wato Annabi Muhammadu shine ake nufi nan. To Annabi Muhammad ya nan ko shine Allah ya sanar da shi ilmu ma kana wa ma yakunu wa ma huwa ka'inun. Allah ya sanar da shi ilmin abin da ya zamo da abin da ka zamo ba da abin da zai zamo gaba ɗaya. Shi yasa malamai suka ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya bayanin duk abin da zai faru daga farkon duniya har ƙarshen ta, tun daga farkon ta har nan gaba inda za a har da za a tashi alƙiyama, har an wuce na an ka tashi alƙiyama, har a tayi wutar da aljanna, sai da manzo Allah ya bayyana su gaba ɗaya sannan ya wuce ya tashi huta, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka nan allamul bayana ashamsu wal qamar.
الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان.
Kaji wata hikima ta Allah. Bayan Allah madaukakin sarki ya ambata Alƙur'ani, sai dai kuma sai bayanin mutum, halitta kenan, dama shi aka aiko Alƙur'ani. Sannan sai bayanin ilimi, dama sai da ilimi aka sanar Alƙur'ani. Sannan ya zo da bayanin abubuwan da aka tasarrufi da mutum ka Ne su waɗanda suke ni'imomi da waɗanda Allah ya halitta ga mutane. Shi ne Allah ya fara da rana da wata, ce a shamsu rana, wal qamaru da kuma wata, waɗannan guda biyu wato bihusban suna gudana wato da bisa ga lisani. Dama kowane irin lisani aka amfani da shi ana ɗauko wannan tafannin su. Akwai lisani na awowin dare, akwai lissafi na awowin rana na yini kenan, akwai lissafi wato na ainihin wato watanni, akwai lissafi na shekaru. To dole kowane lissafi sai an ɗauko shi ta hanyar tafiya ta rana da wata. To ta nan ne za a fahimta burjin kowane abu. Shi yasa malamai masu burji suna amfani da waɗannan lokuta, saboda shi na Allah ya gabatar mana da shi, don shi kuma mutum ba shi da wani dole ne sai ya aiki da waɗannan. Dole ne mutum shi kasance cikin mu'amala ta tahe-tahe, dole ne mutum shi zan cikin mu'amala musamman ta ibada. Akwai salloli lokuta gare su, in baka san hukuncin lokaci ba za ka san su. Don haka dole sai ka san rana da wata sannan za ka sani waɗannan. Wannan jama haka nan Allah madaukakin sarki ya ce kuwa wannan jama wani wannan jamu wato wannan jamu da kuma ainihin tsiri wato mai yaɗo ga ƙasa shine najam. Wannan jam ba tauraro ba, a wannan jam da tsiri wanda ka yaɗo da ƙasa shine wanda bai da karan ice, wanda ka bi ƙasa kawai shine najam. Shi na Allah ya ce ma la saƙa, wanda baya da babu karan ice da gare shi, minan da ba ta daga fili wa shajaru, sannan da ice, shi ko ice wanda ka tashi tsaye shi da ku sama. Shi na Allah ya ce ma la kusa wanda aka tsayi, wanda ka miƙa shi tsaye shi da rahosa. Waɗannan guda biyu dukansu yanzu da ni kamar mu su ma wato suna kankan da kai, yokali ari suna kankan da kai bima yuradu ga abin da aka nufi bi ma da su, suna yin abin da Allah ya halicce su don shi, shi ma suna yi. Ai su ma suna tasbihi irin nasu ko wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Saboda ya itace ko waɗanne iri ai su ma suna tasbihi. Shi yasa shari'a ta hana in babu buƙata ba a kare shi. Na farko dai ka hana mutane su amfana, sannan na biyu ka hana yin ibadar Allah. Saboda ka in za a kare ice sai da dalili. Bai kamata mutum iske iske kawai ba shi ɗora kakkarewa shi na yanka yana su ba, shi ma laifi ne. Wasama'a.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wasama'a rafa'aha ko wani almizana. Allah maɗaukakin sarki ya ce wasama'a ta ko sama rafa'aha, Allah ya ɗaukaka ta, wato ya ɗaukaka ta. An sani sama sama take ko? Ya ɗauka mahallan wa makana kenan, wa mahallan wa makana, ya ɗaukaka ta, an ba sama take. To sannan kuma matsayinta sama take don irin abubuwan da take ɗauke da shi na ainihin ayoyin Allah. Sannan duk wata ni'ima daga sama take fitowa, duk wata ni'ima wadda za ta zuwa daga sama take fitowa. Sannan kuma aka ɗauki halitta uluwiya aka kai ta sama. Kaga wannan wata hikima ce inji Allah, ɗan ta Allah. Wannan mizana, sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatar da al-mizana, wato adalci. Allah ya tabbatar da adalci, albatar adala, ya tabbatar da adalci. Allah ta dago wato kan domin kada ku yi shishigi ku ƙetare iyaka, ai da ai sabacin Allah ta juru, kada ku ƙetare Allah ta juru kai, kada ku zalunci fil mizani, wato ga ma'auni shine ba ku zalunci abin da aka wani shi. Misali Kowane amfani ne. Wato bayan ilimi na addini, bayan sanin Allah, harkar mu'amala babu abin da ya kai adalci. Babu abin da ya kai adalci. Shi na ma a cikin wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce qamatis samawati bil adl, sammai ma sun tsaye da adalci. Da babu adalci suka duniya da kaga da sun kwamfate balle duniya. Saboda haka duniya ba ta yiwuwa ta zauna lafiya in babu adalci. Duk abin da ya kawo lalacewa harkokin duniya duka yau saboda rashin adalci. Shi yasa akwai a cikin wani hadisi Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, mulki yana tabbata da kafirci, amma ba shi dawwama da zalunci, rashin adalci. Amma ko kahiri yake riƙe da mulki, idan yana yin adalci ga wanda suka mulki, mulki ne zai daɗe kuma shi kyau kuma a samu yalwa. Amma ko wanda ya kowa iya addini da kula da addini, idan ya yi mulki mutane, idan ba shi yin adalci a cikin mulkinsa, mulkinsa ba zai daɗe ba, kuma ba za a samu yalwa cikin lokacin mulkinsa ba. Wannan shi ya kamata wani. Saboda haka shi yasa Allah ya gabatar da waɗannan bayan Alƙur'ani wanda ke shine asali, sannan sai mutum, wato al-insanul kamil. Bayan wannan sai ni'imomi waɗanda gudana wanda ke ba rayuwa sai da su, irin rana da wata. In babu rana, ina da abinci zai yi kyau? Babu abinci ba zai ba ta ne bai shi ke kyau ba. Ai rana ita ce ka gyara shi ya kyau. Kaga wannan ba zai yi ba. Wato in babu dare ba za a samu lokacin hutawa ba, ko ana samu? To duk waɗannan ni'imomi na Allah ya jero muna, sannan da itace ko waɗanne nau'i waɗanda da su ne ake amfani ko da iri. Duk maganin duniya wanda aka amfani da shi da itace ake yi, sawa'an na tsaye ko na baje. Amma duk maganin da ka sani da duniya ai da itace ne ya kai, ko ƴaƴansu ko jikinsu ko sassabensu ko sayinsu ko wani nau'i ko furensu. Saboda haka ashe kaga abubuwan suna tafiya daki daki a cikin wannan sura. To sannan sai maganar adalci. Shi ko adalci dama mutane ba su zaunuwa babu shugabanci. Bai yiwuwa a samu mutum biyar suna al'amari guda face sai an samu mutum guda an cewa da kai a shugaba, ba don ka su ba, a don al'amarin su shi kyau. Domin idan an ce kowane abu bai yi, sai mutum biyar ga kowa ya yarda, to abu zai yi shi kyau. Saboda haka shi yasa aka samu shugaba a guda da kowane al'amari a sashi. To shugabancin nan to bai haɗuwa sai da adalci. In babu adalci shugabanci ba zai tafi ba. Duk abin da ya kawo lalacewa wannan zamani na Allah ya kiyaye mu, a shugabanni suka rabu da adalci. Yake alhamdulillah mun riga mun sani, Annabi ya riga ya gama mana bayani cewa dama waɗannan su ne alamomin tashin alkiyama. Alamomin tashin alkiyama, rashin adalci ga shugabanni, rashin adalci ga shugabanni, rashin rufe gaskiya da rashin faɗin gaskiya ga malamai. Wannan duk yanzu ba haka ne ba. Duk wannan abin shi ne ya zo muna ya rikita mu, alhamdulillah. Amma yanzu ma ya kai fagen mutane ba magana adalci suka yi ba, ba su ma su mutum mai adalci. Abin suka so mutumin da kai zalunci ya zo ya ba su, mutumin da kai zalunci ya zo ya ba su. Yanzu sun so ne bisa ga mutumin mai gaskiya wanda kai adalci bisa ga shugabanci ne. To alama na lalace, Allah ya kiyaye mu. To alama ta alkiyama ta kusato. Manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna wato duk sanda ya zama babu adalci ga shugabanni, to amana ta tashi ga 'yan kasuwa babu ita, faɗin gaskiya tashi ga mallamai, to alkiyama kuma kowa shi shirya lokacin da ya kusa. Don Allah yanzu abubuwan ga duk akwai su, duk suna suka yi wuya. Saboda haka waɗanda duk sun ka lalace babu wani aka mutane su samu istiqama, saboda suna a jagororin da Allah ya sa duniya. Saboda haka Ubangiji Allah ya gyara musu, a yi adalci cikin kowane na abu. Sammai ma da kasai manzo Allah ya ce da adalci suka tsayi sammai ɗin ga in ba da ba adalci da ba su tsayi haka ba.
Allah ta daga fil mizan wa aqimul wazna. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wato wa aqimu, ku da alwazna, shi ko nan an koma ga ma'auni, ku da alwazna, wato ma'auni na skeli, bil qist, da adalci. Yanzu duk aure auren da ake yi na ma'auni da na zakka, mahi yawa ana adalci? Duk sanda ka zo sayan abu, ka ce mutum shi auna ma, misali irin mai, sai ka iski ga wada abin da ga wada mita take, amma an juya ta wajen a samu kuɗi. An juya ta kwana biyu ana cikin samun kuɗi, ɗaya ga Allah ya kawo ma wannan mutumin gobara, banda zai samu gaba duk abin da ya halaka. Don Allah an ci gaba? Ai ba ci gaba ba. Kullum a cuci mutum ce Allah ya san min, kullum a cuce Allah ya san min, a kaza ya ci gaba. Wannan ba zai yi ba, babu adalci. Duk mutumin da aka ba shugabanci ya ƙi yin adalci, ƙarshe ne lalaci. Duk mutumin da Allah ya jagoranta ya ba wato wani abu na haƙƙin jama'a, ya ƙi musu awo da adalci ta mu'amalar kasuwancinsu, wannan mutumin ƙarshe nai shi koma sai ya yi mara abin da ya ci, sai ya mara abin da ya ci. Saboda haka ana so yin adalci a cikin komai. Wala tukhsirul mizan, Allah ce kar ku tauye al mizan, ma'auni da skeli, kar ku ainihin tauye al mawzuna, abin awo, kada tauye shi. Masu tauye ma'auni su sani, idan masu tauye ma'auni suka tauye ma'auni, in ba da dabbobi shugabanni suka waɗanda Allah ya jagoranci shi ga jama'a suka ƙi yin adalci, alƙalai suka ƙi shari'ar gaskiya, malamai suka ƙi faɗin gaskiya, to manzo Allah ya ce in ba da dabbobi ba da ƙwarin ƙasa da ko ruwa ba a yi. Wannan bahaimu lama tuqidu alaihi, duk waɗanda suka zaga ba don dabbobi ba da ko ruwa ba a yi gare su. Saboda haka waɗannan abubuwa suna kasa a samu mulki ya tsaye da kyau, duniya ta zama ya kyau, kowa ya samu matsayi ne. Allah ya sa mu dace.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce wal ardu, ita kuma ƙasa, wada'aha, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da ita lil anami, wato ga talikai. Wato kaga wannan wata ni'ima ce Allah ya nuna. Allah ya aje mu da ƙasa don mu hau, kuma ya kange ta da duwatsu. Idan mun hau babu wahala, ba muna hawa muna tattakawa muna tata ba don kan mu haɗi, don kan mu gaje mu haɗi. A Allah ya gina mu da ƙasa, ya shinhiɗa ta, ya kawo duwatsu, ya tattake ta, babu inda duk abin da an kai ba ta juyawa. In ka so ka gina, sarki haƙuri. In ka so ka sara, sarki haƙuri. Ka ɗiba, ka yi wani abu. Duk ga ta nan Allah ya yi don mi? Don ni'ima gare mu. Don ni'ima ce wanda Allah ya nuna. Don ni'ima ce, wato Allah ya faɗa wa sarki, wato ya tabbatar da ƙasa lil anami, wato don halittar, don talikai, da kalbin insu, don halittar mutum, wal jinni da aljanni, wa garin da wani su.
للخلق الإنس والجن والجن.
Eh.
للخلق.
To.
الإنس والجن والجن.
Lil khalqi wal insu.
الإنس.
Li khalqil insi, don halittar mutum, wal jinni da aljannu, wa gairihim da wani su. Akwai wanda ba haka ya samu ba? Eh, ba ji ba. Lil khalqi min al insi wa ya sami ni. To li khalqil insi, to li khalqil insi da lil khalqi min al insi duk abu guda ne. Don wannan mimi bayaniya ce kawai. An lura, Lil khalqi, wato lil khalqil insi, don halittar mutum. An lura ko lil khalqi, don halitta min al-insi, wato ta mutum. Don abu guda ne. An fahimci da shi ko wagarin da wani su ƙasar nan fiya fakiyatu fakiyatu abin abubuwan marmari kullum mutu fiya sun tabbata cikin ƙasar nan. Wanda kalo da kuma da binnai alma'ul wanda aka saba da su zatun aka mai babu ta kusa au'iyatu kuma sannan shine au'iyatu, wato madaukin da ta ba jinkan nan tasu ko sai itace iccen dabino ɗiyar da suka zubowa nan baki in suka zuba kuna ganin wani abu a asa cikin jika a ɗaure, amma an buɗe bakin da ya fito. To wannan shine aka ce kumusa nan na komi nan na suka hita in abin da ya fita ya ci nan na suka yi sai ya fita gare shi. To ta ce ma to wannan aka ba kenan ita an ba ku cikin kwasba an ba auqiyatu shine ainihin jinkan nan ta dabba gundan nan ta a dabino wal haqqu a gashi. Haka nan da baya kuma wato kan yin kamar alkama wa sha'ir da sha'ir zul asfi babu ci babu zul asfi ba babu ci kaikai, wato waɗanda suke suna da kaikai da cikin su. Dan an ka tawo da ƙwaya da an ce ƙwaya wata an ce ƙwaya duka wato nau'i ne nasu gaba ɗaya jinsin ƙwaya duka an ka ce kan hindati wa sha'ir misali da aka kawo, amma dukkan ƙwaya duk abin da aka ƙwaya ciki shina da mi shina da cin ko shina da kaikai. Hatsi yana da kaikai, shinkafa tana da kaikai, dawa tana da kaikai, alkama tana da kaikai. Duk abin da aka ƙwaya in dai ƙwaya ne to yana da kaikai. Shi Allah ce da ƙwaya kaga nau'in take nan shi na aka zo da alhaku kawai. To zul asbabu ciya ƙwaya an babu ciya kaikai a tudin kaikai warraihan. Haka nan kuma Allah madaukakin sarki ya halitta muna wato warraihan da kuma wato raihani shine wato turare, sassamin turare, sassamin icce na turare shine raihan. Ko a duk abin da adda ƙanshi shine raihan. An lura war raihan ya war raihanu ya ce alwarku sassami na ainihin turaren an ko a duk abin da aka shaƙawa shine raihan. Ina fata an gane wannan. Wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah ce shi wa bi ayyi da wani wa bi ayyi ala'i da wani ni'imomin wato da an ni'imomin rabbikuma ubangijinku ayyuhal insu ya ku mutane wa jinnu da aljannu tukadzibani kuke karyatawa. Wannan magana wannan ainihin ayat zukiran wato an ambace ta ihdawa salasina maratan wato so 31. Wal istifham wato istifhami fiha a cikin wannan littakariri wato don tabbatar suwana lima rawal Hakim don abin da Imam al-Hakim ya rawaito an Jabir daga Jabir ana Jabir ya ce qara alaina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya karanta mana suratul Rahmani, suratul Rahmani hatta kuma ya kammala cika karatunta sun makara sannan ya ce muna mali mi yasa araku ina ganin ku sukuta kuna shuru shuru ba ku ce kara ba ina karanta wani ayyi ala ina kuma ta da har so 31 kuna shuru. Gashi kuma nan jinnu wato su kan haƙiƙa aljannu kamun sun zama asana mai kyawun raddan raddi muku gare ku. Su aljannu ma karatu alaihim ban taɓa karanta musu hadhihi aya ta wannan aya ba min maratin tun daga shuɗin ta har zuwa ƙarshe. Shi ne ta cewa kan wani ayi ala ila kuma ta tun daga mararta illa qalu ba sai sun ce wala bi shay'in wa min ni'amika ya Allah wato wala bi shay'in wala nukadibu Allah ba mu karta bi shay'in da wani abu min ni'amika da ni'imominka rabbana ya Ubangiji mu malaka na mu godiya ta tabbata maka. Ko da barra da karanta in dai na karanta wa bi ayyi ala ila kuma sai a ce musu wadaka. Saboda haka kuma mutane ya kamata duk sanda mutum ya karanta wanga aya duk ya karanta ya kai ga wa bi ayyi ala ila biku sai shi wani wannan ko malami na karantawa ana sauraro kan sanda ya ce wa bi ayyi ala ila kuma tukazba sai a ce wa ma bi shay'in wa la bi Ƙa'ida wanda manzo Allah ya zargi sahabbai wato da ba su yin haka, amma aljannu suna yin haka. To daga wannan lokaci su kuma sahabbai sai suka kama. Allah shaidar da su. Khalaqal insan.
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce khalaqal insana, Allah ya halicci al-insana mutum. Nan ana nufin Adama, annabi Adam alaihi salatu wassalam. Min salsalin, Allah ya ce hakika na halicce shi min salsalin daga yunku. Wato yunku din na shine dinin laka ya bisu busace. Yanzu wanda aka jin silsilar sauti lahu gare shi, ai ana jin wato sautan sauti idan kira idan aka kwashe shi. Wannan wato wannan ainihin yunkun kalmar kari, wato wanda ya zan kamar kasko. Wa huwa abin da aka ce fakaru shine ma duka abin da aka dafa min dinin da laka. Bayan an gina shi, aka sa shi cikin wuta, aka yi ta bashi wuta, aka bashi wuta, aka bashi wuta, har ya kama cikinsa ya bushe. To idan an ka aje shi kamar tukunya ko wani abu, in ka kwankwasa shi kana ji yana wani kuka tul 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 tul. To haka nan aka wa annabi Adam. Sanda annabi Adam Allah ya so shi halicce shi, na ana so a nuna muna anasirul arba, anasirul arba, wato da ruwa, da ruwa, da ƙasa, da wuta, da iska. Waɗannan suna aka yi anasirul arba kenan, waɗanda suke duk sanda Allah ya haɗa su wuri guda, duk kuma su kowane su ya aiki, to wani abu zai faru. Duk ta nan da aka tunani, yan kimiyya ta nan da suke tunani wanda aka yi komi ka amfani. Kowane irin abu wanda ka tashi ba zai tashi ba sai ya amfani da waɗannan guda uku. Duk abin da aka so shi zan wani abu su waru, a samu wani tasiri ciki ne, to sai a haɗa waɗannan anasiru. Shi nan Allah ya ce lura. Kaga min salsalin kalfakar, kaga nan akwai laka, ba akwai laka ba? Sanda aka kwaba ta, da biya kwaba ta da ruwa. To sai da aka aje ta, har an ka zai an kwamfuce tana tultultu da biya kona ta da wuta. An lura da wuta ba shi ne abin da ba. Dole ne waɗanda huɗu sai zuwa da laka, da ruwa an kwaba ta, da wuta an gasa ta, ta bushe ta, har ta ya an tana tultultultul. Ba shi ne ba, sai mi na huɗu, sai iska, ba shi ne ya kusa da ita ba. To wannan dole ne kowane irin abu sai ya amfani da shi, da mutum, da dabba, da tsuntsu, kai ko ƙarfe an kai sai ya yi amfani da waɗannan. Sannan shi ya amfani, sannan ya tashi. Suna aka ce ma anasirul arba. Anasirul arba. A wakarkar janna, wannan ana magana akan halittar ɗan Adam, shine halittar annabi Adam. Shi annabi Adam kun ga asali dai, kai ɗan Adam mai kuri, kana takama ka ji asalinka. Daga yunƙu an halicce ka, ko yunƙu ba wanda an kwaba, an ƙona, an shanya, ya bushe. Har ya zai an ka zo an ƙoƙa sai yana tul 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 tul. Kuma asalin ƙasar akwai mai wari ciki, akwai mai yami ciki, akwai mai zartsi ciki, akwai mai ƙarshi ciki, akwai mai taushi ciki, akwai mai baƙi ciki, akwai mai ja ciki, akwai mai ƙarfi ciki, akwai mai wari ciki. Suna aka yi ka ɗan Adam asalin halittarka. Asalin halittarka, kaga in ka diba mutum na da wani nuna abin girma, sannan asalin ka in ka diba ita ta aka taki ƙasa. Ƙasa, asalin ka na farko. Asalin ka na biyu shine maniyi. Shi ko maniyi in ya taɓa jikin mutum ma sai ya wanke, shiga ibada, saboda zama ne kazanta. To wanda a haka, in kuma an shirya ka duka an cika ka ka tashi, cikin kabila na ciki ba kazanta ba.
Mina na ka zubarwa, ai kazanta ne ta, ko amai kazanta, ko fitsari kazanta, ko kashi kazanta. To wanda a haka, to ina ya ga wurin girman kai? Dinawa ne sai ni, ba kai da ba, ko ba sai kai ba, sai Allah. Wa khalaqal janna, sannan Allah madaukakin sarki kuma ya halicci aljanna, wato abal jinni. Nan ga wanda suka ɗauki cewa wato abal jinni daban, jinnu daban. To ya ce wa khalaqal janna, Allah ya halicci abal jinnu, wato uba aljannu, wa huwa Iblisu. Nan an ce shi da Iblisu, an ce shi aka ce ma wato abal janni, ko da cike da an koma ga wani tarihi na asalin jinnu da jannu da Iblisu daban-daban suke. Akwai banul janni, kaga janni, banul janni kenan. Da an ɗauki shi a jannu, to banul janni, sannan wata halitta ce daban. Sannan akwai jinnu, halitta daban. Sannan akwai Iblisu, ko shi ya ubansu, ko shi ya kakansu, shi ko akwai shi daban. Duk waɗannan daban-daban daban suke. Kuma waɗanda dukkan su an jarraba su ga duniya. Sai da Allah ya jarraba ainihin bannu, wata halitta ce ga duniya suka kasa. Aka samu jannu, aka jarraba su ga duniya suka kasa, sai aka ɗauka ubansu Iblisu, shi ma aka kawo shi, shi ma da aka kawo shi, shi ma ya kasa. Mi ya sa ya kasa? Shi ya ɗan riƙa ne, amma kusa abin da ya sa kasa saboda girman kai. Girman kai. Sa riga ya guda da Allah, don dai an ba shi rikon duniya. Sai ya sa riga ga wuyan, ya sa riga guda da Allah. Sannan har Allah ya halitta ya ce bai yarda da ita ba, saboda yana tsammanin nan inda suka mulki nan za a kawo ta. Shi yasa aka haɗo su da wurin halittar guri ɗaya. Ga Annabi Adam an faɗi, ga Iblisu, don a san jayayya da aka tsakanin mu da shi tun yanzu. Sai a san mina na aka tsakani. Shi na Allah ce wa khalaqal janna, shi ne abal jinnu, ba ko Iblisu, shi ne Iblisu. Allah ya halice shi, shi ko min marijin, wato daga ainihin mai wuta, min narin ta wuta. Huwa, wato abin da aka ce mariju, wato fiha a cikin ainihin wutan nan, alkhalisu min dukhan, wanda yake ya kaɗaitu daga hayaki, wanda bai da hayaki, shi aka ce wa bela, wanda ka tashi nan babu hayaki gare ta, ita ce bela. To, laba ko? Shi ne bela ta ko? Shi ne bela wanda ba ta da hayaki. Ba hayaki. Ni ban ko ganin nan ba. Mina huwa, ko na gane shi. Wa huwa laba, shi ne belan wutar da alkhalisu, wanda ta kaɗaitu min duka daga hayaki, ba ta da hayaki. Ita bela ba hayaki cikinta. Saboda haka, to ga wannan belan nan shedan ya ga halittai, sai nan da ya ɗauki, dama kun san wuta sama take ko? Sama, ita ko ƙasa ba, ƙasa take. Ƙasa take ko ana taki, ana taki tana haƙuri. To ita ko wuta kana fara taka takinta, yanzu ta ƙone ka. To ya ga halittai daga belan wuta, to shi na ya girman kai. Har yawa Allah maganganu cewa ya shi ba zai wa Annabi Adam wato sujada ban girma ba, gaisuwar ban girma ba, saboda Allah ya sanar da shi asma'u musammayat, waɗanda aka tambaye su kasa wani, Allah ce to su ba shi mai gaisuwar ban girma, saboda ilimin da aka bashi an fifita su shi gare su. To nan da ce da ya ce a ina, ana khairun minhu. Abin da ya ce ma Allah ba, ana khairun minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Wato kaga wuta ta shi dubu gare shi kenan. To sai Allah, sai tana, sai Allah ce to kai, kaga dai ka, ukhruj, ukhruj, fita. Sai Allah ya kore shi daga rahamarsa, Allah ya kiyaye. Saboda haka a nisanci girman kai. A nisanci girman kai. Allah ya ce, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Shin fa bi ayyi da wannan ala'i da wannan ni'imomin rabbikuma ubangijinku ya kai mutum da aljani tukaddiban da ku karyatawa? Sai a ba da ansa cewa wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu walakal hamdu. Shine amsa. Duk sanda aka karanta ta haka annabi ya ce aljanu na ba shi na tanka mai. Rabbul mashariqaini.
رب المشرقين ورب المغربين.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Rabbul mashariqaini, Allah shine ubangijin mahudar rana, wato mahudar rana guda biyu, mahudar rana ta hunturu da mahudar rana ta bazara. Wato mahudai makullai daban-daban suke, lokacin bazara ga makulla, lokacin hunturu ga makulla. To waɗannan guda biyu Allah shine ubangijinsu. An lura wa rabbul magharibaini, sannan Ubangiji Allah shine ubangijin wato magharibaini, wato mafaɗar rana guda biyu, mafaɗar rana guda wato ta lokacin hunturu, mafaɗar rana guda ta bazara, duk Allah shine ubangijinsu. Kazalika shi ma kamar wancan. Fa bi ayyi ala'i, Allah ce to da wani ɗayan da wani ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukaddima da kuke karyatawa, ya kai mutum da aljani. Marajal bahraini.
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah madaukakin sarki ya ce wato marajal bahraini, Allah madaukakin sarki wato ya sako albahraini kogi guda biyu. Arsala ya saki wato albahraini kogi guda biyu, wato al'albi kogin ruwan daɗi, walmilhi da kogin ruwan zarɗi. Waɗanda kogi guda biyu Allah ya ce ya sako su, kowane su ya taho sun haɗu. Ya ta ne Allah ce ya sako wanga ya sako, sun zo ya ta ne suna haɗuwa fi ra'ayin aini, wato ga ganin idanu. Idan ka gane su sun haɗu, don ruwa na suka gito, waɗanda sun zo, waɗanda sun zo sun haɗu, don haka kana gane iyakarsu, kuma duk ga su kala guda, kana gane iyakarsu. To Allah ya musu iyaka. Idan ka kurɓa ruwa nan ka ji zaƙi, idan ka kurɓa nan ka ji gishiri. Suna da wato wata katanga da aka tsakanin su, wadda katanga Allah ne, wanda suke babu inda ka ga an samu shamaki ya gita, amma akwai shamaki in ji Allah. Ya taƙiya da firayar bai nan ma mata. Allah ya ce akwai shamaki tsakanin su. A hajjin shamaki min kudratihi, amma ba na kudurar Allah ta'ala wannan sarki. Don kai mutum ana shamaki babu abin da aka tare, dole in abu ya zo ana so a tare shi sai ya yi wani abu, ko dai a yi katanga ko a sa wani abu a tare. To wannan ruwa su biyu, wannan kogin ya fito ya taho nan, wannan ya taho, sun haɗu kuma suna tafiya su yi wuri guda. Kana gani in ka zo ba wanda kana gani shi na yi ba, a'a, in ka zo za a ga tafiya suna wuri guda, wanga na tafiya, wanga na tafiya. Amma idan ka zo wurin wanga nan ka sha, za ka ji daɗi, dan nan in ka sha za ka ji zafi. Kuma ruwa guda ba ka ga inda aka sa wani abu ɗan ƙarami ƙarami, ka san mai wannan aikin shine Ubangiji, shine ya kamata a bauta ba. Bainahuma barzakhun la yabghiyan. Kuma sannan bayan suna shamakin, Allah ya ce la yabghiyan, wato ba su cutar juna. Eh, ba su cutar juna, wato ba irin guda ba su zalunci, ai maƙwabtaka da juna amma ba su cutar juna, ba su haɗuwa su cutar juna. Abinda an yabghiyan ne nan ba su haɗuwa haɗuwa ta cuta. Abinda haɗuwar cuta, wanda an ce ruwan zaƙi na, wanda an ce ruwan zarƙi na, yanzu a ce sun haɗu nan, a ce ka taho nan wurin ruwan zaƙi ka sha ka ji zarƙi ya ita. In ka sha ka ji zarƙi ya taho, don Allah wanda ya zalunci na zarƙi ya zalunci ne da zaƙi. In ka zo nan wurin na zarƙi ka ɗiba ka sha sai ka ji zaƙi, don Allah wanda me yayi ya sa ta hanya. To ba su yi haka nan. Ga su ruwa iri guda ba kala biyu ba. Sannan kuma taguwarsu da ka buga wuri guda take, ba waka taguwa ta yi nan ba ko ka ce a'a, duk wuri guda suka bugawa, amma ruwan ga guda biyu ba su haɗuwa kuma har abadan abada. In ji Allah. Ka san mai wani iko akwai iko gare shi. La yabghi wahidun minhuma, wahidun ɗaya ko ɗaya minhuma daga cikin su, la yabghi ba shi yaudara, ba shi cuta alal akari ga guda. Wa ya katalu shigarorin ne ba za shi ba. Ko wanda bai yarda Shiga cikin wani shiga wani ba zai yi ba, in ji Allah. Wa bi ayyi ala'i, Allah ce shin to da wani ni'imomin rabbikuma ubangijinku tukazzibani kuka karyatawa akan wannan ni'ima da ni muku, ya kai mutum da aljanna? Wala shay'in min ni'ami rabbina, min ni'amika rabbana nukazzibu wa lakal hamdu. Shine amsa. Ba za mu karyata ba Allah. Yukhriju minhuma.
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ga dai ni'imomin nan ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce sannan su waɗannan ruwan, ruwan zarɗi da ruwan zaƙi. Allah ya ce yukhraju ko yukhriju. Bil bina'i lil maf'uli yukhraju. Wal fa'ili yakhruju. To, yukhraju minhuma, wato lu'lu'u. Allah ya ce yukhraju, Allah ya fitar da al-lu'lu'u, lu'lu'i. Wato, min majmu'ihima, ga dukkan taron waɗanda biyu ruwa. As-sadiq, amma mai gaskata, bi ahadihima, ga ɗayansu. Wa huwa al-milhu, shine wato ma'ul milhi. Wal marjan, haka nan da kuma murjani. Wato murjani, malam ya ce shine khallu, tsakiya ce a marja, shine marjan. Wato shine murjani. Murjani wato wasu tsakiya ce da ga murjani nan. Adiba, wannan shine murjani. Wannan da misalla shi aka ce murjani. Mafi yawa an yi ja, amma kowane iri ana samu. Daidai wanda aka samo cikin ruwa ko aka gino cikin ƙasa ko aka ɗebo cikin gumbar. Kowane iri ana samu. Shi ko lu'lu'i fari na kan, fari na tas lu'lu'i. Amma shi murjani shi adda ja ko kuma ana iya samun kaloli cikinsa. Shi ne murjani, amma an samun ja shi ma. To wasu ce murjanin ma wasu ƴan ƙananan lu'lu'ai na suna aka kira matsayin murjani, kamar da wasu malamai suka bayani. Kharjun tsakiya ce a marja, an koko shiga lu'lu'i, gashi ma ya kawo ƙananan lu'lu'i, shi lu'lu'i ga fari, to ƴan ƙanana ƙanana ne da aka tattara, wato su aka ce ma murjani. Waɗanda ka zuwa wurin gidan zinari da suna gani. Ana ɗebo su wasu kamar kwara ƙasa, wasu wuce haka, wasu kamar ƴan kankara, haka aka ɗebo su a tattara, sai a je a can a haɗa da wasu a haɗa, sai a dinga amfani da su. To wannan shine misali. To wannan duk wata ni'ima ce da Allah ya nuna, wanda ya kamata mu gode ma Allah ce. Shi da Allah ya ce, to wa bi ayyi ala'i, da wani ni'imomin da kuma ubangijinku, wato tukazzibani kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu, wala bi shay'in min ni'amika rabbina nukazzibu wa lakal hamdu. Wa lahul jawari al-munshi'at.
وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce sannan kuma wa lahul jawar, wato aljawaru, wato jirage, asuru jirage, al-munsha'atu, wato al-munsha'atu abin ɗaukakawa, ko ko al-munsha'atu madaukaka, al-munsha'atu wato abin ɗaukakawa fil bahri a cikin gulbi, kana ganin kowane lokaci jirgi yana saman ruwa. Kal a'lami, kamar duk manyan manyan duwatsu, kal jibali, kamar duwatsu zaman ga girma, wartifa'a da ɗaukaka. Waɗannan ainihin jirage kai da kanka ka san cewa babu iko ga masu shiga ciki suna ja, ba iko su ba ne, ba ƙarfin su ba ne, ba dabara su bace. A ce jirgi guda shi taso a cikin ruwa kina gudu, in ka tsinke sai ka ce gari da ya taso. Ya zo ya tsaya bakin gaba inda yake iya tsayawa, inda yake tsayawa ko gora ba ta nocewa, dole da ce ka tsaya, don bai iya kawo gaba. Ko gora ba ta shiga, sai an sa wasu abubuwa na'urori, a dinga hidda kaya, ana cika tebur, sai an cika tebur 200 a bar sauran kaya cikin jirgi kuma na ruwa. Ka san wannan jirgin halitta Allah ne, ba halitta ɗan adam bace ba. Waye shi? Lillahi biyu. Halitta Allah ce ta su, amma waye su? Ai in nasu ne wallahi duk sanda kudura an ɗauke da su. In waɗannan robobin da aka sawa wai a ce su karke su, waye roba da ta ɗauki wannan nauyi? Ai da an saka su kaɗan.
Da kaɗan da kudura ta sake su, yanzu kana ganin an nuce. Ai kana ganin wani lokaci cikin jirgin ana tafiya, komi akwai, akwai mai, akwai matuƙa, akwai injiniyoyi, ana kule, sai dai a ga jirgin ɗaya ya karkata gefe guda, ɗaya karkata, ko a ga gaba ne ko baya ne ɗaya haka ya tsayi, a yi duk abin da aka yi ta tsayi a hashi nuci. To ina iko yake? Ba shi. Saboda haka abin kudura ce an ɗauke da shi. Allah ya ce fa bi ayi ala, shin da wani ni'imomin da kuma ubangijin ku to kan ba da kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? Wala bi shay'in min ni'amika rabbana nukadhibu wa lakal hamdu. Kullu man 'alayha fan.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Allah ya ce kullu man 'alayha fan, kullu man 'alayha, dukkan abin da aka kasa, duk komi na alaiha a bisa kasa, ayil ardi, komi na a bisa kan kasa, min alhayawani, na dabbobi, alhayawanu nadi, ba wai ana nufin dabbobi kadai ba, alhayawanu nadi, komi hayawanu na ko duk abin da aka rai hayawanu na. Saboda haka komi a bisa kan kasa wanda aka rai, sai Allah sai ya kare, sai ya zama babu shi in banda Allah. Shi ɗaya bai zai ba zai shi ɗaya a zai wani kauli na malamai sun ce ana toge aljanna, amma ai ba bisa kasa take ba ko? Aljanna bisa kasa take ba? Bisa kasa take ba. Sannan wuta ba bisa kasa take ba. Hurul ini ba bisa kasa take ba. Wato awildan waɗannan da take waya gidan aljanna masu hidima, ai ba bisa kasa suke ba, ko bisa suke? Wal arshu ba bisa kasa take ba. Wal arwahu ba bisa kasa suke ba. Rai idan da dama rai haɗa suna hankali jiki ba ɗaya ba tare suke ba. Jiki shi ne a asali ne ƙasa, min haka da kana kun wa biya nu'idukum wa min hadu kurum taratan ukhra. Dama jiki haka asalin mu ƙasa, kuma sai mun koma ƙasar. Amma shi rai dama wani abu na kudura Allah ya ɗauko yasa cikin jikin na daga hasken Annabi Muhammad. To da aka zo aka sa shi, lokacin da duk mutum zai mutu, shi kenan a cire ran nan. In ɗan wuta ne, Allah shi kiyaye mu, a yi ƙasan ƙasa da shi, a wuce ƙasa, ba wa cikin a ƙasan ƙasa su ji a ce a can akwai kurkuku da aka zuwa aji. In na mutum ne, in mutumin kirki na dan aljanna sa'idi, shi ko a yi sama sama da shi. Akwai wani wuri aka ce ma illiyo, shi ko ta aka aji zuwa aji a aji rayuwar mutanen kirki. In ba suna da wani matsayi, su sun wuce da sun wuce zauna haka nan, sai a yi aljanna ma da su, tsuntsaye su haɗe su, su dinga yawo da su cikin aljanna. Shi yasa mutanen kirki irin annabawa da shahidai da wasu arifai mutanen Allah sun mutu kamar ba su mutu ba. Ko yaushe suna tasarrufi da rayukansu, ko yaushe suna tasarrufi da, babu mamaki wani mutumin kirki a ce ya rasu shekara 10 ka gan shi wani wuri, wallahi ba mamaki. Don suna tasarrufi, Allah ka sa tasarrufi. Wanda bai yarda da tasarrufi ba, bai yarda da aikin Allah ba. Saboda haka babu mamaki. Shi yasa ka cika je waɗanda ba su san Allah ba, ba su san aikin Allah ba, ba su yi karatu su gane Allah ba, su gane irin ayyukan Allah ba. Don wannan aƙida karatu da ake yi, dole sai ka san tauhidi. Fanni na wanda kowane fanni shige yi, to duk wanda bai bi wannan fannin ba, ya bi hanyar barna, sai shiga abin da Allah ya yi shi kareta, sai shiga wani aiki na Allah ne, sai shi mai sai a aiki na shi, sai shiga baiwa don shiga a bayyayi ne, bai san kudura ce ta Allah ba. To irin waɗannan abubuwa ya kamata a kula da su. An lura wa ruhu yabqa, shi kan rai shina dawwama har abada, shi kan badal azab har abada abada, shi ne yana nan. Ko ba in dan wuta na a ta yi zikiru, in dan aljanna na a iliyu, in kuma na manyan mutane na a ta yi da shi, shi wannan tasarrufi yake yi. Wani a sa wasu tsuntsaye su haɗe shi a kashi aljanna tun da wuri, shi fara jin daɗin aljanna kamar kafin a tada jiki ne, mu je can shi ta jin daɗi. Wani ko shi kai na shi kai na yana tasarrufi cikin masoya ne, shi na tasarrufi a cikin su, shi na tasarrufi a cikin su.
Shi ta zuri a cikin su. Wannan aiki ne na Allah. Wannan aiki ne na Allah, ba aiki ne na mutum ba. Duk lillahi fihi, duk Allah ne kai, ba duk Allah ne kai. An lura, fa duk abin da aka saka ban kasa, Allah ya ce fanin mai karewa, ma'ana haliku mai halaka. Wato wabira, wato an fassara shi da aka ce man, an fassara shi bi man da man tagliban lil uqala'i, don ya su ga masu hankali, ko da shike marasa hankali sun yi yawa, saboda wata hikima ta Alƙur'ani. An lura da shike su masu hankali su kan lura da waɗannan ayoyin da aka gargado, shi yasa aka gabatar da mai hankali, amma a duba marasa hankali sun yawa ba. Wannan aiki ne na masu balaga. Wa yabqa wajhu rabbika, Allah ya ce wajhu zatin rabbika, Ubangijinka, wato wa yabqa, shi kan shina wanzuwa, dhul jalali, ma'abocin girma, al'azamati girma, wal ikrami, da kuma girmamawa, girmama lil mu'minina, wato ga mu'minai, bi an'umihi, da ni'imominsa da yi alaihim akan. Allah ya girmama mu akan waɗannan ni'imomi ba da aka gargado cikin wannan sura. Allah bai baro ta ni'ima ba wace sai da ya gwada mana a cikin wannan sura, ya kawo mana ita, kuma ya ce to fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Bayan gwada mana fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban, fa bi ayyi ala'i, to shin da wani ni'imomin rabbikuma, Ubangijinku, ya ku mutane da aljannu, tukazziban, da kuke karyatawa? Yas'aluhu man fis samawati wal ard. Kaga shi lokaci ya yi ko? To.
56.
Abin, eh?
56.
To. Abin da muka daidai Allah shi ba mu lada. Abin da muka kuskure kuma Allah shi yafe muna.
Amin.
Allah shi gafarta muna.
Amin.
Allah shi gafarta mu uwayenmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu malamanmu.
Amin.
Allah shi gafarta mu dukkan musulmi.
Amin.
Uwayenmu da malamanmu da suka aza mu wannan hanya, Allah ya saka mu da alheri.
Amin.
Ubangiji Allah ya ɗauka taru nan ga Allah ka tara mu da salama.
Amin.
Allah ka gwada muna mu wa junan mu duka barka da murna.
Amin.
Don kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allah ka yaye muna. Allah ka yaye muna kurakuran.
Amin.
Allah ka rufa mana asiri wannan wata mai alfarma, duk alherin da aka samu cikin Ubangiji Allah ka ba mu.
Amin.
Duk sharrin da aka ji tsoro cikin Allah ka kare mu kare.
Amin.
Allah ka muna arzikin yin azumin da tun daga farkonsa har kare shi, mu yi shi wanda ka so Allah.
Amin.
Karɓe ba ranko ba kafara.
Amin.
Allah ka muna dalilin haka.
Amin.
Allah ka ƙara mana asiri.
Amin.
Wannan ƙasa ta mu Allah muna roƙon ka ba mu asiri a ciki.
Amin.
Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya a cikin wannan ƙasa ta mu.
Amin.
Allah muna roƙon ka waɗannan shugabanni da ka ba mu. Allah muna roƙon ka ba mu zama lafiya a ciki.
Amin.
Allah muna roƙon ka mutanen kirki cikin su ka ƙara taimakon su.
Amin.
Waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su.
Amin.
Ba mu haɗuwar su har su abin da zai amfane su a wurin jama'a.
Amin.
Biya bukatun yan uwanmu. Bayan ka da karɓo mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suke duka, Allah ka biya bukatun mu da nasu. Bukatun mu da mu da su na alheri, Allah ka biya mu duka. Na sharri Allah ka juya, ka bai su alheri ka biya muna. Don alfarma Alqur'ani. Don alfarma wanda saukar da Alqur'ani. Don alfarma wanda aka saukar ma Alqur'ani. Don alfarma Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Salatan da'imatan bi dawami mulkillah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mana zunuban mu sake. Allah ka sa muna cikin waɗanda aka yantawa cikin wannan wata. Allah ka anshi addu'o'in mu, ka anshi roƙon mu. Allah mun roƙe ka dan ƙarancin ka, dan ni'imar ka, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Allah ka sa mu albarka ga dukkan abin da ka ba mu. Allah mun roƙe ka ƙara tsawaita rayuwar mu cikin musulunci da imani kan. Allah limamin mu da ya riga mu gidan gaskiya, ladanin mu da ya riga mu gidan gaskiya, Allah na wannan masallaci, Allah mun roƙe ka. Allah da shi da imamu ɗin shi da suka rigaye mu duka, Allah ka gafarta musu. Allah ka ji kansu. Allah ka sa ya cimma imamun shi gidan aljanna albarka alqur'ani. Allah ka taimake shi, ka taimake mu baki ɗaya. Allah ka gafarta mishi, ka ji kanshi, ka yahe mishi. Allah ka gafarta ma imamu, Allah ka ji kanshi, ka yahe mishi. Allah ka haɗa da mu da su aljanna firdausi baki ɗaya. Allah mun roƙe ka dan ƙarancin ka, dan ni'imarka. Sabuwar kushuwa da tsohuwar kushuwa na musulmi tun daga habil har zakko, Allah ka bi su da gafara. Marasa lafiya mu na gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu da adda lafiya, Allah ka ƙara mana ita. Allah malam, Allah ya taimake ka. Wannan karatu da kake muna, Allah ya taimake ka. Allah shi ƙara hore maka, Allah shi ƙara baka ƙarfin gwiwa. Allah shi ƙara hore maka abin da kai wannan karatu, Allah shi taimake ka. Allah shi biya ma bukatocin ka, shi biya ma bukatocin mu baki ɗaya. Allah ka san buƙatar bawa, ka san buƙatar mu, Allah ka biya san mishi, ka biya san mu. Allah kowa da hanyar neman abincin shi, Allah ka hore mishi. Allah ka taimake mu baki ɗaya. Allah mazan mu da matan mu, Allah ka san buƙatar kowa ta alkhairi, Allah ka biya san mishi. Allah ka ƙara biya maganar da ka da buƙata ta. Allah ka ƙara mishi lafiya. Allah ka taimake shi, ka taimake shi albarka alqur'ani. Wanda da kake jin tsoro, Allah ka yi mishi maganin shi. Wanda da kake so na alkhairi, Allah ka ba shi. Wannan kujera ta shi, Allah ka kare mai ita. Allah ka taimake shi da taimakon ka albarka alqur'ani. Allah mun roƙe ka, dukkan muna da buƙatoci daban-daban gare ka, Allah kowa ka san buƙatar ta alkhairi. Allah mun roƙe ka biya san masa. Samarin gana mu, Allah ka hore musu abin aure. Allah ka hore abin da suka yi aure. Allah ka hore musu abin da suka yi gina suka sa matansu. Yan matan mu, Allah ka hore musu maza na gari. Allah ka kawo musu maza na gari albarka alqur'ani. Zaurawa, Allah ka hore musu maza na gari. Allah matan aure, Allah ka zauna da su lafiya da mazansu. Allah ka ɗauki fitina da mazansu. Allah ka hore mu mazansu abin da sun haka. Wannan wata albarka, wannan wata mai alfarma. Allah ka taimake mu. Allah sarkin Gwandu ka ƙara mishi lafiya. Allah tun daga bisa sarkin Gwandu har hakimansu, Allah ka zauna da su lafiya. Allah mun roƙe ka wannan gwamnati ta mu ta jihar Kebbi, Allah ka ƙara zauna da ita lafiya. Allah ka ƙara ba su goyon baya. Allah ka ƙara ba su nasara. Allah ka ƙara ba su sa'a. Harkokin su Allah da suke da shi na alheri, Allah dan ikon ka ne ya ka cika musu. Allah ka taimake mu, ka taimake su. Allah don ganin can gidan ne maka wannan ƙasa ta mu, Najeriya, ka zauna da mu lafiya. Waɗanda ke shugabancin ta, Allah mun roƙe ka, Allah abin da ka amfane su. Shi amfane mu, shi amfane ƙasa baki ɗaya. Albarkacin Qur'ani da wani kaji da mu Qur'ani. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.